إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، يوم المسلمين، السلام عليكم. Yau Laraba, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1443. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsiri a wannan masallacin mai albarka, wato masallacin Prince and Prince F gidan garin Abuja. Dan ba manta ba, muna karanta suratul Baqara. Suratul Baqara mun kai aya da take magana kan bawan Allah nan da ya ga wata alƙarya ta ruguje ta rushe, yake ganin yana mamaki ya Allah zai tashi wannan alƙarya. Sai Allah ya buga misali a kan shi ne tambaya. Aka kashe shi shekara 100 sannan aka kashe. Da ya ga jikin shi ba wancan ke sai ce ai ya mutu kawai ya yi ɗaya ne kuma bai kai yini ba. Amma da Allah tabaraka ta'ala ya nuna mishi, ya ga jakin ya ruguje ya zama kashi. Sai Allah ya tashi kashin ya haɗa ya haɗa da tsoka, ya tashi jakin yadda yake shekara 100 kafin ya mutu. Ya tabbatar cewa lallai Allah na iya tashi alƙaryar nan da ta ruguje ta rushe, ya ƙara yaƙini da imani. Aya ta 259. Za mu tashi aya ta 260, inda Allah tabaraka ta'ala ya ce, wa qala Ibrahim rabbi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa rabbi, ya Ubangiji. Annabi Ibrahim yake roƙon Allah tabaraka ta'ala. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, wa takhadha Allah Ibrahim khalila. Abokin Allah na gudu shi ne Khalil. Allah tabaraka ta'ala ya sanar da Annabi Ibrahim duk halittar da yake. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات ليكون من الموقنين. To abin da ya rage shi ne bai ga yadda ake tada matacce ba. Shi ne Annabi Ibrahim yake tambayar Allah, nuna mun practical ɗin komai, ina son ka mun practical yadda kake lafiya. Ka nuna mun a zahiri a aikace. Rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta.
Mu yadda kake rayar da matattu. Qala awalam tu'min? Sai Allah tabaraka ta'ala ce ba dai ka yi imani ba? Sai ce eh, imani daban, tabbas na yi imani, na yadda ko an nuna mun ko ba nuna mun, na yadda. Walakin liyatma'inna qalbi, kawai dai aka nuna mun zuciyata za ta ƙara, za ta ƙara nutsuwa, wato zan ƙara samun yaƙini, zan ƙara samun tabbas, na gani kuma na ji, ba ji kawai da yi ba, har da gani. Duk abin da aka gaya muku labarinsa kuna yadda, amma idan an yi a gaban ku kuna kallo, kun fi samun yaƙini, ma'ana ba za ku taɓa mantawa, ba za ku taɓa mantawa. Kuna da first hand information, wato ku ne ga lauci. Idan aka ba ka cewa mutum ai yadda zai haɗa miyar kaza, ai zai sa kaza da kaza, sai ke wani namiji bayani ga yadda ake miyar kaza, ake da wata miyar, sai mu ce kaza za ka sa da kaza, ingredients wanda turawa suke cewa. Wannan theory duk komai yadda ya haɗa ciki, maimaita abin ya maimaita abin da ya ke to lallai ka za ka iya miya. Wannan ba shi zai sa shi ya iya miya, sai an yi mashi a aikace, a ce to zo ka kaga ka kula da yadda yake, saboda abin da yake zai ɗauki lokaci kafin a sa wani. To amma da bayanin ba ki kawai za ta ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi, amma in ya gani zai fi samun ilimin fiye da in an gaya mishi. Sa'annan kuma in kin yi mashi ya gani, sai ki dawo ki ce to yanzu kai kuma zo ka yi in gani. In yayi ba kuskure, sai ce ka iya. Labari kawai ba zai sa mutum ya iya, yana buƙatar sai an yi ya gani. Sa'annan kuma ana son ya iya da kyau, a cikin kuma zo ka yi kai ma a gani, a gyara masa kurakuransa. Na san da haka kuke koya wa ƴaƴan ku girki a gida, suna kallo ana yi, kuma a ce su gwada su ma, suna yi ana gyara, suna yi ana gyara. Haka ne ai ko? Ba Annabi Ibrahim ya cewa Allah gwada min yadda kake rayar da matattu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa ba dai ka yi imani ba, awalam tu'min? Qala bala, ka ce na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, amma idan kai na gani, zuciya ta za ta ƙara samun yaƙini, ta ƙara samun natsuwa. Qala, sai Allah ya amsa mashi yake cewa fa khudh arba'atan min at-tayr, samu tsuntsaye huɗu. Ba a ambaci sunayen tsuntsaye ba a cikin Qur'ani. Malaman tafsiri suka yi ƙoƙari ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kuma babu wani dalili. An ce tsuntsaye huɗu, ko waɗanne mutum ya kama, ana iya ɗauko tattabara ko ciya ko mashin lera, huɗu ne. Allah ta farko ta ce ka ɗauki huɗu min at-tayr fasurhunna ilayka, ka ainihin yanka su, ka cakuɗa ainihin naman su, ka ainihin tara su, wato ta yadda yake za su yawon sai su haɗe, yadda yake ba wai a wawware suke ba, a yawon suke, yadda yake in ka tashi ɗiba da hannu za ka ɗebo naman tsuntsaye ne daban-daban misali. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ɗebi juz'i, wani yanki daga cikin naman da ka yamutsa ɗin, ka kai su kan wasu duwatsu daban-daban. Da duk ɗan ɓangare kaɗan sa a kan wancan dutse mai nisa, ɗauki wani ɓangare kaɗan sa a wancan dutse mai nisa, ɗauki wani ɓangare kaɗan sa a wannan dutse mai nisa. Kamar duwatsu kamar huɗu ko biyar ko dai biyar. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya cewa thumma ud'uhunna, sa'annan sai ka kira su, wato da sunayen su, ka ce kurciya, Sai ga duk inda naman ta yake, da duk inda gashin ta yake, duk inda kashin ta yake, zai taso zai zo gaban ka, sai ya haɗe, sai ya zuciya ta. Allahu Akbar. Kana cewa tattabara, duk inda naman ta yake, duk inda kashin ta yake, duk inda gashin da yake, zai zo gare ka, sai ya haɗe, sai ya gani. Haka sauran tsuntsaye. Allah ne zai rayar da su yanzu yanzu nan. Ya sa izinin a bakin ka, da ka ce kaza shi ke da su. To kaga Annabi Ibrahim ya ƙara samun yaƙini cewa lalle dama na yarda Allah sai ta. Yanzu gashi ya ƙara nuna mu nan duniya, na gane, na ƙare ganewa, na ƙare yadda cewa lalle Allah tabaraka ta'ala yana taimakon, yana rayar da mutum. Ya ci na ka sa'i za su da duk wacce kira sunanta, duk tsuntsuwar da ka kira sunanta, namanta da gashinta da kashinta da komai nata zai zo da gudu wajenka, sai ta haɗe. Shi kenan kuma su tashi su gaba da wa'alam, ko ka sani cewa anna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. An fahimci wannan? Kaga shi annabin Allah ne, ya san Allah yana raye da matattu, ba wai yana inkari ba ne. Kuma ya san cewa ko ba a nuna mashi ma a zahiri ya gani ba, ya san cewa ranar kiyama Allah zai tashi. Ba ya da shakkar wannan. Sa Allah sai ce sani inna Allah azizun Hakim, anna Allah azizun Hakim. Amma wancan mutumin da ya zo ya ga alƙaryar nan ta rushe, ta rushe, ta ƙare, ta mutane sun mutu tsawon shekaru, yana mamaki ko ya Allah zai iya tada wannan alƙaryar, tunda ba annabi ba ne. Can a ƙarshe zai ce ya gane lalle Allah mai iko. Kaga sai da ya ga practical shi sa ne sai ya yi imani. Wannan kuwa an yi practical ɗin, amma ko kafin a yi practical ɗin ya gwada shi da imani. Wancan cewa qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in, na gane lalle Allah da iko ne akan duk. Shi ba Annabi Ibrahim ba magana ya gane, da ma shi yana da yaƙininsa, yana da yaƙininsa. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi, Allah ce wa liyakuna min al-muqinin, yana da yaƙininsa tun inda ya ga abubuwan da sun waɗannan. Shi sa ana Allah bai ce to sai Annabi Ibrahim ya gane cewa lallai Allah a kawai sai Allah ce wa ala ku sani kawai anna Allah azizun Hakim, shi Allah mabuwayi ne mai hikima. Wato akwai hanyoyin da Allah yake bi ya wanke annabawansa daga zargi. Bayan da za a yi zargi annabi, annabin Allah a cikin Alƙur'ani da Lissu. Duk wanda suke kalawa annabawan Allah kare ne, sai annabawa ne ya yi kaza, sai ka ji a cikin Qur'ani Allah ya wanke wannan. An fahimci wannan? Allah baya bari datti ko ƙazanta a cikin annabawa. Isa sai ya cewa wa'alam, ka sani anna Allah azizun Hakim, Allah mabuwaye ne, ba wanda ya sai ga gare shi, kuma hakimun mai hikima ne a cikin dukkanin abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi aikata. Sai Allah ya ce
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Na Allah tabaraka ta'ala yana kwaɗaitar da mu riƙa ciyar da dukiyar mu don taimakon addinin Allah. Wannan kira zuwa ga kowa ne, kowace daga cikin mu ta ji da ita ake magana. Ya za ki ba da gudunmawa don taimakon addinin Allah?
Kar mu jira a ce sai su wanci su wanci, su hajiya wanci su hajiya wanci. Mu a gwargwadon iya ƙarfinmu me muka yi daga farkon azumin nan zuwa yanzu? Sadaka nawa muka yi daga farkon azumin nan zuwa yanzu? Mutum nawa muka ciyar lokacin buɗe baki? Mutum nawa muka ba abinci shi, kuma abinci da zai kosar da shi ba mai mun toye kwata a nan ne ba ɗauka duka mabauci. Amma ai ba ta koshi ba ko da ba ka lafiya ka ce baya maganin yunwa, baya maganin yunwa. To duk yadda Allah tabaraka ta'ala yake son shi, idan ko mutum ya yi aikin jihadi, to ya fi samun lada kuma fiye da sauran ayyuka. Allah tabaraka ta'ala yake cewa masul ladina yunfiquna amwalahum, kun ga kwatankwacin wanda suke ciyar da dukiyoyin fi sabilillah, don jihadi, don ɗaukaka addinin Allah, don addinin Allah ya zama shi ne maɗaukakin can ƙololuwa da kere ya tsere sauran addinai. To ladar da Allah tabaraka ta'ala zai ba mutum ta ninninka, ta hawa sama da sauran ayyukan ciyarwa da mutum zai. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah yana cewa man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, wanda ya ciyar da wata ciyarwa don ɗaukaka addinin Allah, kataba ko kutiba lahu bi sab'i mi'ati dhi'fin, za a rubuta mashi ninkin lada 700. Kuma za mu ji a cikin Qur'ani Allah yake cewa yana ƙarawa akan wanda ya so. Kaka shi ya yayin da aka ce za a tafi da'a, yayin da aka ce za a tafi inda ba musulmi ba a kira su zuwa ga musulunci inda da ko kuma wani aiki ne na jihadi, shin za a buɗe wani website ne za a karanta da al'ummar duniya, ana yaɗa karatu, ana gayyata mutane zuwa ga wannan gurin suna samun fawaid. Wannan ma jihadi. Domin karatu mu nan misali a ce muna ɗauka sai mu buɗe ainihin wata kafa social media, muna sanya karatuka, mutane suna amfana. Wannan ba jihadi ne. Ki ba da kuɗi da lokaci buɗe mana website inda za mu riƙa samun dama muna kaiwa, yana kaiwa da mutane nesa nesa duk duniya. Wannan jihadi. An fahimci wannan? Ina za a taimaki waɗanda za su taimaki addinin Allah, a taimaki mujahiduna da kuɗi ko abinci ko sutura ko kayan aiki. Waɗannan duk jihadi. Don jihadi a yanzu bai taƙaita ga ɗaukar takobi ko makami a yaƙi ba. Hanyoyi da dama ta hanyoyin jihadi. Yanzu jihadin zamani za a ga cewa ana yin shi da alƙalami, da buɗe website, da buɗe makarantu, da buɗe gidajen sadarwa da sauransu. Duk jihadi na shigowa da nan. Duk yayin da mutum ya taimaka ko shi da kanshi ya ɗauki nauyin ginin waɗannan hanyoyi da addinin Allah zai bunƙasa, ko ya taimaka ma ƙungiyoyi da suke yin wannan aikin su, ya yi jihadi. Kuma Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa kamar hab, kamar ƙwaya hatsi ce, ƙwaya ɗaya shuka. Duk aikin da kika yi kamar misalin ƙwaya ɗaya hatsi, ambata sab'a sanabil, da ta tsiro da zangarniya guda bakwai. Tun zai shuka ƙwayar dawa sai ta fito da zangarniya guda bakwai, tushe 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 har bakwai a cikin ƙwaya ɗaya. Sai Allah ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, ɗari ɗari har bakwai. Nawa kenan? 700. Ƙwaya ɗaya kika shuka amma ta baki ƙwaya 700. Albarka ta yi yawa, albarka ta yawaita. Ƙwaya ɗaya, aikin alkhairi da kika yi ɗaya don taimakon addinin Allah ya yaɗu, Allah zai ninka ladar sau 700. To ba nan ba, sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha.
Shi Allah zai ninka. Wallahu yudha'ifu liman yasha, shi Allah zai ninka ladar sama da 700 ɗin. Wanda ya danganta da niyyar ki a lokacin da kika yi aikin. Idan kin yi don Allah, kuma Allah ya san don shi kika, sa'an kuma kin yi iya ƙoƙarin ki makwara, kuma Allah ya san iya ƙoƙarin ki kenan, to Allah tabaraka ta'ala ba zai taƙaita a baki lada 700 ba, zai ƙara miki ya ninka ya ninka. Ji fa sau ɗaya. Wannan aya tana kwaɗaitar da mu akan mu taimaki addinin Allah, mu yaɗa shi don mu samu lada, don mu samu lada. Babban ainihin ladar da za mu samu aljanna, manufar mu da gaba ɗaya bautar Allah tabaraka ta'ala mu samu aljanna. To Allah yana gaya mun cewa hanyar samun aljanna mafi sauƙi akwai ciyar da dukiya don jihadi. Allah zai ba mutum lada ninki ba ninki ba ninki har 700, kuma yana iya ƙara sama da 700 ɗin wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Shi Allah yana da yalwar lada. Ɗauka cewa ba ai kuma za a kure taskar ladan Allah. Kar ku fara tunanin to ya zama misali mu miliyan 1 muka taimaki addinin Allah, lada sau 700 sau miliyan 1, miliyan 7, sannan ya ce zai kankara ne, to ladan wata rana za mu zo mu kure. Babu Allah, wallahu wasi'un. Allah ya fi yawan yalwar ladan. Duk abin da kuke tunani Allah yana da zai ba ku sama da. Allah ka ba mu lada. Alim, kuma shi Allah masanin halin da kowa yake ciki. Kar ku ɗauka cewa Allah bai san halin da kuke ciki. Ki ɗauka da ke ake wannan magana. Allah ya san halin da kike ciki. To in kin yi da yawa ya sani, in kin yi kaɗan ya sani. Ke da kika ba da kaɗan, iyakan abin da kika mallaka ke, Allah ya sani. Wancan da ta ba da abin irin abin da kika bayar, amma bai wuce ɗaya cikin dubu na abin da ta mallaka ba, Allah ya sani. Ladan ku za ta taɓa zama ne ba. Ke da kika ba da duk abin da kika mallaka, wataƙila duk abin da kika mallaka na kuɗi bai wuce 10,000, kika ba da 10 don taimakon addinin Allah. Ladan ki ta ninninka ta fi wacce ta ba da 10,000 ita ma, amma ita ta mallaki miliyan 10. Ke duka kika ba, ita ko ɗaya bisa miliyan. To ladan ku za ta zama biyu. Allah yana sanar da halin. Allah mun gode. Sai Allah yake cewa alladhina
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kun ga duk wanda suke ci da dukiyar don taimakon addinin Allah, a je a yaɗa addini ya shiga ko'ina a doron ƙasa. Sa'an ya ce, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala. Sa'annan kuma ba sa gori, ba sa cutar. Ba za su ce, ai da ba don kowa, ina a cikin nan sanin nan da ya su, ai da ba don kowa, a ba sa yin wannan. Ba sa gori. Ni nake muku kaza, ko ku matan nan ko kaza, ko muke muku kaza, a ba sa gori. Ba sa cutar. Suna yi don Allah. Lahum ajrun inda rabbihim, suna da ladan a wajen Ubangiji. Kenan gori da cutarwa na ɓata ladan dukiyar da aka ciyar don taimako. Ma'ana Allah yana gaya mana, in kuna son cikakkiyar lada da aikin alkhairin da kuka yi, Kar ku dawo kuna wa mutane gori, in ba dubu ba, in ba dubu ba. Sa'annan kar ku rinka cutar da mutane, kuna faɗa abubuwan da ya suka ji ransa zai bashi. Wani ma zai ce gara ma ya mutu da talauci da ya karɓi kuɗin wani ko wani. Kar ku yi haka. A kuna yi fi sabilillahi ne, kuma kuna neman lada a wajen Allah. Allah ya ce duk wanda suke haka, lahum ajruhum inda rabbihim, lalle ko suna da ladar su wurin Ubangiji su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko ba za su tsoron abin da za su riska ba ranar kiyama, wala hum yahzanun, ba za su ga cikin abin da za su bari ba baya. Gana ɗaya da mazaje wa ba wani bakin shi. Allah ya ce nahnu awliya'uhum fil hayatid dunya, za mu kula muku da su duniya da lahira. To kun ji, idan za ku yi sadaka, ku yi don Allah. Duk wacce kika fita kina mata alheri, kar ki riƙa mata gori, kar kuma ki riƙa faɗin bakar magana, kar a riƙa ba ta wulaƙance a arene saboda an ganta kaskantacciya. A yi mata fi sabilillah. Malamai suke cewa ba za ka samu ladan aikin ba sai lokacin da ka ji a zuciyarka ka fi buƙatar ladar fiye da yadda shi talaka yake buƙatar kuɗin. Tana son kuɗin, amma kai kuma ka fi ta so saboda kana son lada. To neman da kake neman shi kake yi don ka bashi, kai ka samu lada. Ba wai shi zai ta neman ka don ka bashi ya samu kuɗi ba. Kai ne za ka neme shi saboda kana buƙatar lada. Sai ka nemo shi, irin shi neman ka gan shi ka bashi, sai ka ce mishi saboda ya biya maka buƙatar da kake nema. Kana neman wanda za ka yi alheri don Allah ya rubuta maka lada. Sai ga wani ya zo, sai kai mai alheri, sai ka gode mishi, ba gori ba, cin fuska. An bai wannan? To a lokacin ne za ku samu lada. Amma idan kuka biyo baya da gori da cin fuska da cin mutunci da kyara, a jefa mata ai kaza kaza, kuma tana da duk wannan lada kuna zobe lada, kuna zobe lada. In za ku yi don lada ku yi, in za ku yi don zuwa shi ko hajiya kai da shi. Allah tabaraka ta'ala sai ce qaulun ma'ruf.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة. Mutum ya faɗi magana mai daɗi, qaulun ma'ruf, wato maganar gaskiya. To ba maganar gaskiya kuma da ta kai nassin Qur'ani. Babu maganar gaskiya bayan Qur'ani da ta kai nassin hadisin manzon Allah. An bai wannan? Wato ka gaya wa mutum magana mai daɗi, ƙaunin ma'ruf wa maghfiratu, da neman masa gafara, da shi Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu, Allah ya yi mana halin da muke ciki. Wani ya haƙuri, tsakani da Allah ba ni da abin da zan yi maka, na so da a ce ina da shi da kuma har cikin zuciyarka da gaske. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun, to yin haka, faɗin haka, khairun, shi ya zama alkhairi fa, min sadaqatin, fiye da sadaqar da mutum zai bayar, ya tafa ala mun daga baya kuma ya yi da kalmar cuta. Wato da mutum ya yi gori ko ya cutar, gari ki bayarwa, mai faɗi magana mai daɗi, shi wannan mabukacin zai tashi zuciyar shi da haske da farin ciki, zai ce ko Allah sarki, wani bayan shi ne da ya dan na san cewa shi mai yi ya ga ce ka yi baya ko ka yi bakin ciki, ka yi gori. Shi mabukacin zai tashi, ga dai abin duniyar ya samu, amma zuciyar shi ta yi baki, yana jin takaicin magana da aka gaya mashi.
To gara ka gaya mashi magana mai kyau, ya tashi yana farin ciki, zuciyar shi da haske, a ce bai samu ba, tsakani da Allah ne kawai. To gara haka ya fi a ce a ba shi ɗin kuma a gaya mashi babban wani sai ya kuma ya zubar da abin da shi ne Allah yake gaya maka. Qawlun ma'ruf, magana mai daɗi sananniya, wa maghfiratu, da kuma nema wa mutum gafara. Allah ya yi mana halin da ciki, Allah ya gafarta, Allah ya ba da kaza, Allah ya ba da kaza. Shi ya fi gara mutum ya gaya mashi haka fiye da ka bashi abin da yake nema ɗin kuma amma cutarwa ta. Wallahu gani, ku sani Allah shi ne mawadaci. Duk abin da kuke da shi kuna tunanin kamar kuna da wadata, wajen wadatar taku nawa ce? Ya yi nasu an kuma fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Allah shi ne mawadaci. Don duk arzikin da ke doron ƙasar nan gaba ɗaya na kuɗi da albarkatun ƙasa da kowa mai ne duk na Allah. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustaqlifina fihi. Ku ciyar daga cikin abin da Allah ya ba ku riko gadinsa. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. A ƙarshen al'amari za mu gaji kayan duk dukiyar da ke ƙasar da za mu gaji ta duka, dama na shi. Ba wanda zai mutu da kai shi da ya dukiyar shi da ita za ta babu. Lokacin da zai mutu ma bai ma san inda yake ba, yana ta fafutukar numfashi. To nan zai bar dukiya. Saboda haka nan yadda za ku yi dukiyar ku ta amfane ku shine ku amfani bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗan adam ya mutu, hanyoyin ladansa duk sun yanke sai ta hanyoyi guda uku. Daga ciki sai yake cewa sadaqatun jariya, aikin alkhairi mai gudana. Kin gina makaranta, ko kin gina rijiya, ko kin janyo mutane ruwan famfo ko wutar lantarki, ko kin janyo kaza, wani alkhairi wanda ba zai yanke ba nan kusa. To ko da ba mutuwar mutum, wannan abu yana kai wa mutum lada. Ku gina gidauniyoyi, fara tunanin ayyukan da za ku yi wa mutane, ko da kun mutu wannan aikin yana nan ana ci gaba. Cin moriyar zuwa ku makaranta ke. Idan ba ku yi tunani a kan abin da muke dora ku a kai ba, ku more zuwa. Ku fara tunanin me za ku yi wanda yake zai zama alheri ne ga unguwar ko community, wato al'umma ko duniya baki ɗaya ma. Me zan kawo in zai zama alheri, ko da bayan na mutu wannan abin zai ci gaba da abin da ya kamata ku yi ne. Allah tabaraka ta'ala ce wallahu gani, wallahu ghaniyyun. Allah shi ne mawadaci, halim, ko mai haƙuri fa da halin da muke ciki. Dan da Allah yana biye mana da bai ba ku ma wani abin da za mu ci. Ya zai halicce mu, ya aiko manzo, ya saukar da littafi, amma duk da haka a cikin akwai kafirai. In Allah baya da haƙuri, da tuni ya halaka duniyar da ya rubuta. Ba mai ban hakan nan shekara da shekaru muna saba wa Allah, kuma Allah a rana ɗaya muka ce Allah ka sai ce na gama. Kuma da Allah wa ke wani. Ku riƙa yafiya, kar ku riƙa riƙe juna a cikin zuciya, ku zama ruwa masu haƙuri, masu juriya. A ce hajiya wacce ba ta da zuciya, duk abin da aka yi wata ta ce ta yafe, eh, ba komai, ba komai. Kina koyi da manzon mu annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana koyi da Allah mahalicci, Allah halimu ne, halimu. Allah tabaraka ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Yanzu Allah yana magana da mu ke, sai mu saurara da kyau. La tubtilu sadaqa, kada ku riƙa ɓata sadaka da kuke bil manni wal adha, da gori da cutarwa. Kar ku riƙa wa mutane gori don kuma su wani aiki alkhairi. Kar ku riƙa cutar da su, kuna faɗin magana da za su yi hankalin su zai tashi, zuciyar su zai baƙi, wasu ma sai sun yi kuka saboda kawai kun gaya musu baƙar magana don kun ga ba su shi. Kar ku riƙa yin haka. Hakan na ɓata ma ladar, zai zama dukiyar cewa kin rasa dukiyar kuma kin rasa ladar. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. To Allah tabaraka ta'ala yana mun gargaɗi. Amma duk da haka ya kira mu mu'minai. Mu'mini yana iya yin kuskure, kai yana iya yin laifi ma, wannan bai hana shi zama mu'mini. Ina fata mun fahimci wannan. Eh, domin in mutum baya kuskure to ya zama annabi. Annabawa su ne ma'asumai waɗanda ba sa kuskure. Amma mutum ba annabi ba ne, komai girman darajarsa yana kuskure. Ko sahabi ne yana kuskure. A cikin sahabban ma ko Abubakar Siddiq ne yana kuskure. To kuskuren bawa ba ya rage masa daraja a wurin. An fahimci wannan, shi sa ya kira mu ya waɗanda suka yi imani. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku da gori da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, ku zama to kamar waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don riya, su nuna cewa su ma fa yau sun kai matsayin da za su riƙa raba naira biyar biyar, goma goma, dubu goma goma, 100,000, 500,000 500, miliyan ɗaya ɗaya. Wani kullum bayan shi a cikin shayi ya fara tashi yana raba kuɗi, yana raba miliyan ɗaya, kowace za a ba ta wani miliyan wani shi. Amma sai yi akan riya ne, yana son a ga cewa shi ma mai kuɗi da yi wa lokacin zai ba kowace cikin miliyan 1, za a ɗauki bidiyo, shi kenan ga shi yana miƙa mata, ke kuma kin miƙo hannu biyu yana durƙusa durƙusa da biyu. Sai a ɗauka, shi kenan sai ya yaɗa a cikin jarida da gidajen rediyo cewa shi miliyan 1 ne yake da. Ba wai kai ba ne za ka raba yan miliyan 10, ai yan dubu goma goma, shi wa ma miliyan yake ba. Ri'a an-nas, kawai dan saboda riya, show off, a nuna mutane an isa, ana da kuɗi. Kar ku yi haka. In kuka yi riya, riya ta bata aikin, riya ta bata wannan aikin. Allah tabaraka ta'ala yana cewa wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, kun ga duk waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don riya, wala yu'minuna billahi wal yawmil wala bil yawmil akhir, kuma ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar kiyama. Idan mutum ya yi cewa Allah ne ke ba da shi, ya umarna a sadaka, to ba zai fata da riya ba. In yi yana da imani cewa ranar kiyama Allah tabaraka ta'ala shi zai ba mu lada, shi ke da aljanna, to mutum ba zai aikin aljanna kuma ya yi da shi. Allah tabaraka ta'ala ce wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa, wanda shaytan ya zama shine abokin tafiyarsa. Aikin aljanna sai mutane su yi shi don saboda neman duniya. Wa ma za alaihim Law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah. To me ne me za su karasa mutum suka yi da shi sun yi imani da Allah da ranar kiyama, sun ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, ba ma duka ba, daga cikin abin da Allah ya azurta. Kana Allah bihim alim, Allah ya kowa ke ci. Allah ya ce wa ƙarshe, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Ku sani Allah baya zalunta kowa ko da bayan zarra. Wa in taku hasanatan, in mutum ya aikin alkhairi guda ɗaya, yudha'ifha, Allah zai ninninka ta, wa yu'ti min ladunhu ajran, ya ba da lada mai yawa. Kar ku fara tunanin kamar a'a, ai Allah ya bayar ba zai sa mutane su sani ba. Shi Allah ya yi aikin shakure, ni ko so ne ke mutane su sani su riƙa girmama. Ka manta cewa girma wani abu ne da Allah yake sa cikin zukatan bayi. Sai ga wanda bai ba su ma bai da kwabo suna girma. Idan Allah yana son bawa, manzo Allah yake cewa zai gaya wa mala'ika Jibril ya ce, ga yawa mala'ikuna a sama ina son wani, har gaba ɗaya dukkanin mala'iku za su. Sa'annan sai ya rubuta maka soyayya a doron ƙasa ma gaba ɗaya mutane sun. In Allah yana ƙin wani, to mala'iku gaba ɗaya za su ƙi ka, waɗanda suke ƙasa za su ƙi ka. Sai ka zan kana kashe kuɗin, amma kuma a banza. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Za su ciyar da dukiyar amma asara kawai za su, ba za su samu biyan buƙata. Abin da ke a nan shi ne, kar ku riƙa yin aikin alkhairi kuna nufin duniya kawai. Kar ku riƙa yi kuna yin riya, ri'a annasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mutum ya haka nan ya ba ta aikin. Da Allah ya ce fa masalu, kwatankwacin wanda yake yin aikin aljanna amma yana neman duniya kawai, aikin alheri amma yana riya, so kawai yake duniya ta sani, shi ba Allah yake nufi ya ba shi lada ba. Sai Allah ya ce ka masalin safwani, kamar dutse ne, wato sumul sumul, alaihi turabu, saman dutsen akwai ƙura, wataƙila yin iska guguwa ta hau da ƙura, haka nan a saman dutsen fa asabahu wabilun, ruwan sama mai yawa. To ya kenan? Gaba ɗayan ƙurar wanke ta za a yi. Fatarakahu salda, ya sake wannan ruwa sai ya bar dutsen nan kawai yana nan sili-silinsa falalinsa, inda ka san ba a taɓa hawa da ƙura kan shi. Kamar haka ne, kin ba da dukiyar, kin yi ayyuka ne ga sunan, amma sai kika yi riya, to riyar nan kamar ruwan sama ne, sai ta wanke wannan ladan, sai kika dawo kamar ba ki ma taɓa yin aikin alkhairi. Shi ne wannan misalin da Allah ya buga mana. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su iya kawo wani abu daga cikin abin da suka aikata ba, ladan ba komai ba, ba alamata. Allah ce wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin. Ku sani ba Allah baya shirya da mutane kafirai, Allah baya shirya da mutane butulu. Idan Allah ya maka ni'ima, ya kamata ka gode wa Allah, sai ka riƙa yin abu don neman kawai suna. Aikin aljanna kana yi don neman suna. Mu gangaro da ilimin zamanin a yanzu, mulki na siyasa ake, demokradiyya, democracy. Ita kuma demokradiyya asalinta ba tsari ba ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin ne wannan da muke aiki ita, a ce ga shugaban ƙasa, ga gwamnoni, ga ciyamomi. To sai zamanto tsari na demokradiyya shi ya wajabta masu akan cewa duk ayyukan da suka yi Su riƙa yayatawa suna fifitawa saboda ɗaya suna son a mai da su kujera bayan shekara. Kuma mutane sun saba, in ma ba su ga kaya yayata ayyukan da kai ba, sai su ce ai ba kai komai ba. To kun ga siyasar zamani tana wajabta wa 'yan siyasa abubuwan da suka yi yaya. Isa za ga in za su raba buhunan shinkafa da azumi ko kaza, ana ɗaukar hoto. Ɗauke mata da yara da maza, an taru wajen mutum 200, sai a ɗauki bidiyo a cikin gidan sanata wani ko ɗan majalisa. Sa'annan duk wacce za ta zo ko wanda za ta zai zo a bashi, za ta yi hoton shi. A duniya su a su wannan siyasa ce, yin haka shi zai sa a kuma zaɓar su. An fahimta? To amma a gun Allah wannan da ne ba su da ladar wannan aikin. To ya za su yi? Kun ga siyasar demokaradiyya ta sha bamban da siyasar islamiyya. Mu a musulunci duk aiki alkhairin da aka yi so ake kai shiru, kar ka yaya. Ka yi don Allah ne, wanda ka taimaka ma shi ma ya ji a shi don Allah. To ya za su yi? Ina ba su shawara, nakan gaya ma 'yan siyasa shi duk abin da mutum zai yi ya san cewa wannan aikin da zai ba wa lada a ci, kamar irin nasu ne siyasa, to mutum yanzu zai yi aikin. Ma'ana idan na yi wannan na kira sa campaign, don su abin da suke kira kenan campaign. Wataƙila akwai wanda mijin da ɗan siyasa ne a ciki, ba za a rasa ba, ko babba ko ƙarami, ko mahaifinta ko mahaifiyarta ɗan siyasa ne. To akwai abin da suke na campaign. Campaign wannan ba aikin lada ba ne. Dama ɗan siyasa shi ba lada yake ne ba, ƙuri'a yake ne. Ko ya ce lada yake ne ba, bai taɓa neman lada ba ba. Ɗan siyasa ba lada yake ne ba. In akwai ɗan siyasa cikin da gaya ko wani aikin mutum ne na lada, wallahi la'ada cikin nema ba. To amma kuma kasancewar ki musulma, kasancewar mijinki musulmi, ku riƙa tunatar da shi wannan abin da yake tunatar da su cewa ya zama duk suna da ayyukan da suke yi. Na buga misali da wani ɗan siyasa, ba wai mutum ne wanda yake yana da kyakkyawar alaƙa da ayyukan musulunci ba, to amma abin da ya yi ya yi abin da yake daidai da shari'ar mu ta musulunci, shi sa nake ambaton shi. Ko wannan cewa yanzu Allah ya saka mashi. Wani malami ya zo ya ce mashi, ranka ya daɗe, ana aibunta ka, ana cewa ba ka yi wa musulunci hidima. Sai yake cewa a shi ɗin nan ya gina masallatai sun fi 500, more than 500 mosques a ƙasar. Sai ce to ranka ya daɗe, ba za a gaya mana ba, a babu labarin su don mu je mu yaya ta? Sai ce a na yi don Allah. Kun ji abu yau, na yi don Allah. Kenan ni ɗan siyasa ina da ayyukan da zan yi na kamfe, amma ina da ayyukan da zan yi kuma don Allah, neman aljanna. To wannan da ne don Allah, ba na son ba na kamfe ba ne, ba na son je ku yaya. Kan ku ce masallacin waje kaza ni na gina, na waje kaza ma ni na gina, na waje kaza ma ni na gina. Kar ku ce na yi wannan aikin don Allah ne, Allah ne ke fatar ya bani na. Waɗancan ayyukan da muke na kamfe ne, to kaga ɗan siyasa ne ƙwarai ne. Amma ya zama to shi duk abin da zai kamfen ne kawai, ya manta da lahira, shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Domin ita riya rusa ne, zai zama to ka zo ka rayu a doron ƙasa ka yi shekara 50, 60, 70 ko 80 ka mutu, ko ba ka da wani aikin da ka yi takamaimai da za ka shiga aljanna. Duk ayyukan ka yi nan ne, wannan ba daidai ba ne.
In kuna da mazaje na siyasa, ku kira musu duk aikin alkhairin da suke yi. In dai suna yayatawa, to sun na kamfe. Suna da buƙatar su zo su yi aikin alkhairi don su samu lada a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai Allah yake cewa wa mathalul ladina
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, waɗanda suke ci da dukiyarsu don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tathbitan min anfusihim, su kuma ƙara samun tabbas haƙiƙa Musa wajen samun lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sabanin munafikai wanda su ba don Allah suke yi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kamar jannati, kamar ainihin wata gona ce, bi rabawati, wato a wani wuri da yake maɗaukaki kuma daidai ya daidaita, idan za a samu ruwa mai amfani za ta ɗauki ruwan, kuma amfanin gona, amfanin wannan gonar zai tsiro, za ta yi yabanya mai kyau. To kamar irin haka shi ne Allah tabaraka ta'ala shi kamar matsali habbatin jannatin afwan bi rabwatin asabaha wabilu, sai aka yi ruwan sama mai yawa, shi ne wabilu, fa atat ukulaha dhaifain, saboda tana wuri mai kyau ta gonar, kuma aka samu ruwa a lokacin, sai zamanto amfanin gonar na zuwa rabi biyu a kan sauran gonaki. Ni'imar ta fi yawa a nan, saboda haka nan ɗiyan icen da aka samu ya fi yawa. In gona ta ci daɗin wuri kuma ta samu ruwan sama mai kyau, to za ka amfani yabanyar da za ta fita ya fi yawa. An fahimci wannan? Wannan misali ba a gama ba. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa in lam yusibha wabilun, idan ko ba a samu ruwa mai yawa ba da zai ishi amfanin gonan ya tsiro, da yake tana ɗan sama ne kaɗan, babban sai a samu ‘yar matsala wannan shekara. Domin inda a ƙasa ne, wataƙila tana fadama, ko an yi ruwa ko ba yi ruwa ba, za a san dausayi ba. Amma wannan tana tudu, to tana tudun nan akwai amfani, akwai fa'ida, advantage. Domin aka yi ambaliyar ruwa, ruwa ba zai cinye gonar, sabanin wacce suke kwari, ita ruwa na iya cinye amfanin gonar, sai zama to an rasa amfani. Amma kuma disadvantage ne ita gonar take tudu shine idan aka yi rashin ruwa, aka yi fari, ita kuma amfanin gonar ya fi sauran gonewa fiye da kuma gonar da take kwari. Kowace yana da fa'ida, tana da rashin fa'ida. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ba a samu ruwan sama mai yawa ba, sai ta ainihin ƙone. Wallahu bima ta'maluna basir. To Allah yana sane da abin da kuke aikata. Ma'ana a imaninku da kuma niyyarku ita za ta sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ninka muku lada, ko kuma ku samu abin da bai kai ya kawo ba. Manzo Allah yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane aikin alkhairi da kuka yi za a ba ku ladan shi gwargwadon niyyar ku ne. Wanda yake da niyya mai kyau mai yawa ya fi kowa samun lada fiye da wanda niyyar shi ba ta da kyau ko kuma ba ta da yawa, iya kaza ya kawai to iya ladan shi. Allah tabaraka ta'ala kuma yana cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya aiki alkhairi ɗaya za a ninka mishi lada har sau 10. Wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithla.
Wanda kuma ya yi mugun aiki, iya abin da ya yi na mugun aiki shi za a ba shi zunubin, ba za a zalunce su ba. Ashe aikin alkhairi na iya janyo maka lada nufi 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 har 10. Idan kuma abin da ya shafi jihadi, ana iya ninninka lada har sau 700. Mun karanta ayar ba da to don ku gane cewa shi Allah yana da yalwar lada, yana da lada da yawa, zai iya bayarwa kuma wato asusun ladan shi ba zai ƙare. Tabaraka wa ta'ala. Za mu tsaya ne insha Allah ta'ala saboda lokaci ya yi, ba mu san kar mu shiga ainihin aya ta gaba ta ɗauke mana a tsawon lokaci. A yi haƙuri da iya abin da aka samu. Idan akwai tambaya ana iya yi, sai mu amsa tambayoyi. In kuma babu, Allah ya sada mu a darasin da gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren kuma Allah ya shafe mana. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Akwai tambayar ne? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alƙur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma, saboda neman dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.